Ma a nan aljanna nake tare da kai. Yaro na Jitu, ka dawo.
Eh mama.
Yadda ka tafi a fusace a wancan lokacin, a raina ban taɓa kawowa cewa kallon gidan nan ma za ka sake a rayuwarka ba. Amma wato, da gari ya yi ma zafi yunwa ta suburbuɗe ka, ka kama hanya ka dawo ba, ka je ka nemi wani abu ka ci ba matsala, amma kwandala ne ba za ka samu a wajena ba.
Baba kenan, ni kawai ai na zo ne ka sanya min albarka sannan kuma ka yi min fata na gari domin na fara sabon kasuwanci.
Ba da gaskiya?
Eh mama.
Wani iri?
Kasuwancin kayan lantarki irin su talabijin, makaftar faifai da dai sauransu, babban waje ne makil ke da kaya.
Kai, amma na san ka kashe kuɗi da yawa.
Eh wato 750,000 na samo, su kuma banki suka bani miliyan 6.
Rufi 750,000 kace, ina ka samu wannan kuɗi?
To ai kai ne ka ɗora ni akan hanya baba.
Wace hanya na ɗora ka a kai?
Ba kai ne kace na je na yi sata, damfara da fashi ba? Hakan ne ai.
Eh?
Ku zo ku ji, ku zo ku ji. Na samu labari cewa akwai kuɗi da yawa a gidan. Shine na bi cikin dare, miji da matar sai kaftar bacci suke. Sai na janyo mabudi daga ƙarƙashin matashi, na buɗe ma'ajiya na ciro kuɗi, sai na maida mabudin inda yake.
Na tabbatar zuwa yanzu sun kirawo 'yan sanda.
Ai ba su ma san an yi ba tukunna, amma yanzu nan za su sani.
Amma ɗana, a wani gida kai wannan sata?
A wannan gidan mana baba. Ina kuɗin wannan filin naka da ka sayar na ƙauye? Ka gane? Ni na san gabe su ai.
Makiri macijin ciyawa, ka rasa wanda za ka yi wa sata sai babanka.
Da na tambaye shi fa kina gani hana ni yayi fa, sai cewa ya in yi sata. To ta ya za a yi ɗa na gari ya ki aiki da maganar mahaifinsa? Eh, dama kuɗaɗe ne wanda bai san kansu ba. Bari 'yan sandan su zo zan gaya musu komai, ya so duk sai aka yi mu magarkama.
Kin ga ki gaya min gaskiya, wannan ɗana ne kuwa?
Ai yanzu ne na fi tabbatar da cewa wannan ɗanka ne.
Jinan yaro na shalelan baba, kai yaran kirki na ne, ko ba haka ba ɗana? Ka dawo baba da kuɗinsa, ka ji ɗana?
Babana wato hakan ba zai yiwu ba.
Ka tabbatar?
Ni ko na tabbatar.
To maza a fita mu daga gidana, kan na sake ganin wannan
Dama abin da ya kawo ni kenan ai.
Wayyo Ubangiji, ka kare min ɗana.
Eh?